Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To ba haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan kashi na uku ne dangane da bayani akan matsananciyar cutar nan ta depression, wadda mun yi bayani a kashi ɗaya da na biyu dangane da irin wannan wato cuta da take gallabar mutane. Ciwo ne wanda yake sa mutane damuwa, ya hana su zama lafiya, ya sanya su tsanar kawunansu da kuma ‘'ya'yayensu ma da sauran abokanan zamansu. Ciwo ne da yake sanyawa mutum ya keɓance kansa, ya zamana cewar baya son ya shiga cikin jama'a, da munin rayuwa da sauran wasu abubuwa, ko ma ɗaukan matakin ya ga ya rataye kansa ko ma ya kashe kansa. Wannan musiba ce babba. To da wannan ne muke kira muka ce ga yanda Alƙur'ani ko kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ba da waraka, suka ba da mafita. To akwai addu'o'i guda biyu waɗanda yake idan su ma kansu muka lura da su, to insha Allahu Allah zai taimake mu cikin sha'anin abin da ya shafi waraka daga wannan ciwo. Akwai ta farko, ita ce faɗin Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfat ayn wa aslih li sha'ani kulla la ilaha illa ant. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfat ayn wa aslih li sha'ani kulla la ilaha illa ant. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. Mutum yana faɗin cewa Ubangiji, rahamarka nake kwaɗayi, kar ka banni da kaina da kiftawar ido, kuma sannan Ubangiji Allah, dukkanin sha'anunnuka na al'amura na gabaki ɗaya ka inganta mun su, ya maganta maka komai da komai, kuma babu abin bautawa wato sai Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan tana magunguna da yawa ma, hatta matsalolin da suka damu mutum na rayuwa ko rashi ko babu, don Allah da idan mutum yana wannan, to da izinin Allah zai samu buɗi kuma zai samu arzikin da yake nema. Ta biyu ita ce faɗin Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhl wal jubn wa dala'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhl wal jubn wa dala'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. To kana roƙo ne ga Allah subhanahu wata'ala ya baka kariya da kuma tsari dangane da abin da ya shafi baƙin ciki da kuma damuwa, da kuma abin da ya shafi wato kasala, da abin da ya shafi rowa, da kuma abin da ya shafi tsoro, da abin da ya shafi.